Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Dan na subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 7, tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam, a sha sauraro lafiya. An gama, injiniya, ya furta cikin murmushi tamkar ba shi aka yi wa tsawa ba. Tsaki ma ya ja tare da mai da kai gefe na mai jin ransa na kuma ɗaukan zafi. Sannan san bai jin san ɗaukan kiran Fatima duk da yana kallon sai shigowa yake. A ƙarshe ma sai ya kwashe wayar ya cilla ta back seat. Sai Billah ya kwashe dariya tare da kunna kaset ɗin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ake masa kirari cikin sunayensa masu daraja. Suna isa gate ɗin estate ɗin daidai ana kiran sallar magrib. Don haka masjid suka zarce. Bayan idar da sallah ba su fito ba bisa al'adar zuri'an duk inda aka idar da sallar magrib ba sa barin masallacin sai sun sallaci isha. Sai ko bisa lalura babba shine zaka ga mutum ya fito bai jira lokacin isha ba. Yau ma hakan ta kasance, ba wanda ya fita ciki, iyaye da yara. Sai masu gadi wanda ya zame musu dole su koma bakin aikinsu kafin zuwar sallar isha din, sai kuma al'umma da kan zo gabatar da sallah irin masu wucewa da makwabta. Mahi ne ya tashi yana ɗauko alƙur'ani inda aka killace su gefe ɗaya a cikin cabinet mai kyau. Ya dawo ya zauna kusa da Daddy ya buɗe na kallon Baba Alhaji ta gefen ido, wanda bai nuna alamun ya san da zamansa ba. Hankali ya soma karanta Suratul Naml cikin zuciyarsa, yayin da sauran suka mai da hankalin su kan neman gafarar Allah ba tare da sun nuna alamun wani abu ga bayyanar Mahi din ba, duk wanda sun zaƙu da su yi magana da shi, su yi ido huɗu da shi. Ƙarfe 8:02 Isha ga kira sallar isha. Ba jima mutane suka cika masallacin. Baba Alhaji ya su limanci. Bayan idarwa suka yi ta bawa juna hannu ta hanyar yaɗa sallama tsakaninsu don koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mahi ya sunkuya gaban Baba Alhaji ya gaishe shi, ya amsa tamkar babu komi. Jiki a sanye ya soma bin iyayen nasa yana gayar da su tamkar yadda sauran yan uwansa ke yi. Zuwa ɗan lokaci kowa ya fice masallacin, ya rage saura shi da amininsa. Sai Fulla ya dubi Mahi kafin ya magana, muryan Din ya ratsa kunnuwansu. Malamai, ku sami fitowa daga waje don masjid ba wurin tattaunawa bayanan juna ba ne ba. Dan an yi sa ne saboda bautar Allah da neman gafara tare da neman biyan bukatu na gari, ba wai shiri ba. Twins, me ya damuwarka da lamarinmu? Sai Fulla ya katse shi a fusace. Babu, amma da ina son ganin ku a waje saboda zan kammala aiki na na kulle masjid. Tsaki ma ya fice. Sai Fulla ya dubi Din ya ce, "Please brother, ka bar yin haka. Dan abin da ya faru ya riga da ya faru, don haka ka kama kanka tun fushin Mahi bai sauka a kanka ba. Kai ne fushinsa ke tsorata ka, amma ni ɗaukarsa nake a holokun hadarin kaka wanda duk haɗuwarsa bai taɓa zub da ruwa. Allah ya kiyaye muku wannan mugun halin." Amin. Ɗan koran wanda bai kai ba kawai. Kamar sai Filla zai sake magana sai kuma ya wuce yana gyaɗa kai. Din ya raka shi da mugun kallo. Broda, idan kana son ganin Din da lafiyar haƙora, to ka sanar masa ya daina shiga sabgata. Kai, ni ba ruwana da shirmanku. Abin da zan iya ce muku shine ku nutsu ku san inda yake muku ciwo. Wannan faɗar sama da shekaru 20 kuna yin sa, amma har yanzu ba za ta canza zani ba, sai ma ƙara girma take yi duk akan abu ɗaya. Anya ba zan kai ƙarar ku gaban Alhaji ba kuwa? Domin na gaji da ganin wannan munafuncin naku a gaban kowa. Ku nuna komai, amma da zarar manya sun kauce ku koma tamkar mayaka. Haba don Allah, wada ku gyara hannunku domin wannan lamarin na kusanta ku zuwa gidan wuta ne. Shiru Mahi yana sauraron sa yayin da Din ya iso wurin ya doki kafaɗar Saifullah cikin cewa, "Ya magajin yallaɓai, magajin gari, takawarka lafiya, gaba salamun baya salamu, amma a kula domin damisa kisabo yana ankara da kai, kuma cike yake da burin ya caka maka, kuma cike yake da burin yi maka kaca-kaca idan aka nuna masa fin ƙarfi akan abin da yake mallakinsa ne tun a can baya." Cikin mugun fushi Mahi ya kawo bakin Din naushi. Saifullah ya tare da tafin hannuwansa yana girgiza masa kai. "Bar shi twins, ya gwada duka na, wallahi ya ɗauko kansa abin da zai addabi rayuwarsa. Din, ina ga kana maraba da zama mai wawulo, don wallahi ka ji na rantsi yau shine rana na ƙarshe da zaka tsaya a gabana kana faɗa min zancen banza ba tare da na zubda maka da haƙora ba. Wow, ashe ka warke haka ban sani ba. To sarkin dambin, ka ga tafiyata, amma ka sani ba wai tsoron ka na ji ba, ina dai son na gama da mahaifana ne lafiya. Musamman Ammi wadda addu'ar ta ce take tare da ni domin na yi hannun riga da bin hanyar sanya ta a cikin fushi." Kallon sa Mahiye cikin jan ido, numfashinsa yana fita da sauri da sauri. Dafa chest nasa Saifullah yayi yana ambatar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A take Mahi ya so maimaitawa yayin da Din ya kyalkyale da dariya ya wuce zuwa wurin motarsa. Ya tabbata Umma na fushi da Saifullah. Za ta wuce idan mun isa gare ta, don haka Ka kwantar da hankalinka, ka san kana da gazawar lafiyar zuciya. Sannan ina roƙonka da ka koma ainihin Mahin nan naka na shekarun baya, wanda kalaman Din bai taɓa fusata shi ba. Ko da ya fusata shi, bai taɓa bari ya bayyana saman fuskarsa ba, balle ya fito cikin furucinsa. Ban jin zan iya, Saifullah, domin sosai yanzu Din ke bana haushi fiye da tunaninka. Sabida me za ka kasa zama jarumi akan wannan abin da bai wuce busassarewa ba, dan kafi kwa sanin halin Din, hatta ko da twins brother nasa. Saifullah, na kasa lalubo abin da ke son mai da ni haka. Ka taimake ni na dawo cikakken Muhammad Mahi ɗina, mai kau da kai tare da juriya, wanda gano lagonsa sai an yi da gaske. Mu nemo Laila tukunna, brother. Me ya kawo zancen Laila a nan kuma? Dole sai ta dawo gida muna jin motsinta, sannan za ta taimake ka ka dawo real Mahi mai kama da sojan. Alhalin shi ɗin ya fi kowa tsanar aikin. Murmushi ne ya kubce masa, wanda rabon da ya ziyarci fuskarsa ya ɗauki kwanaki. Very good a soldier. Kaga brother, ka kiyaye da zancen aikin wahala. Na bari, yallaɓai. Murmushi suka saki tare da kaiwa juna dukan wasa a kafaɗu. Ina za mu so mu shiga? Wurin Momi. A'a brother, mu tafi wurin Umma, domin ta fi kowa fushi da kai. Anya zan iya fuskantar ko alhalin garin cika umarninta gashi na ɓata 11 bata gyaru ba. Me kake ɓoye min, ɗan uwan? Na yi wa alƙawarin zan aikata lamarin tsakanina da Allah, sannan ba wanda zai ji har sai komai ya tabbata. Shikenan, Allah ya sa mu ji alkhairi. Bai amsa ba saboda amsawar tamkar gaibu ce yake gani, domin jiyo amsar kowar kalaman wacce ke da alhakin fidda shi daga cikin kangin yake ji a kunnuwansa. Na tsane ka. Tsana mafi mu. Bai karasa jiyo kalaman ba, ya kawai fuska samari. Saifullah da ke kallon sa ya hanzar riƙe hannunsa ya jijjiga cikin cewa, "Be careful, wannan zafin ran ba inda zai kai ka. Sai tashar da na sani, don haka idan baka son rayuwarka, to mu jininka muna buƙatar ka." Numfashi ya ja tare da rungume Saifullah. Cikinsa na rawa, alamun zazzaɓi na son dawo masa. Please Mahi, relax, be a man and komi ya zafi maganin sa Allah. Ka dai ɗora kanka abin da ruhinka ta gaza ɗauka. Abin nan dai da nake sanar maka tun baya shine buƙatuwar ruhinka. Na tabbata kana bata dama sai kawo komai ya dawo daidai tamkar ba a yi ba. Ita ce kalmar da Mahi ya furta cikin lumshe idanu. Mu je gida nan gobe da safe, sai mu fuskanci kowa ido na ganin ido. Motsa kai alamun amincewa, Saifullah ya shafi bayansa. Ya dago suka jera riƙe da hannun juna zuwa wurin mota. Suna dab da isa gidan, kiran Baba Alhaji ya shigo wayar Saifullah. "Ina jiran ku," ya faɗa haka yana kashe wayar. Bai yi wa Mahi magana bai juya motar shi ma. Ko da ya ga haka tambaya ba, illa daga kan sama da yana bin wasiƙan illa daga kan sama da yana bitan wasiƙan jaki, wato tunani. Wannan kenan. Laila kuwa zaune take tana shan madarar shanu mai ɗumi wacce Maryama ta tatso mata ba da jimawa ba. Lailatu, da ƙarfi da yaji kin koma yar fillo. Cikin murmushi ta dubi Mama Zainab ta ce, "Ai mama, a kullum gari ya waye sake shiga mamakin kaina nake na yadda ta iya zama a garin nan. Babu wutar NEPA balle ruwan famfo, sai dai idan na tuna ke ɗin jini na ce kina zaune cikin, sai na ji wannan duk ba komi ba ne ba. Na yarda da zancen ki Lailatu, domin na amince da zaki iya kwashe shekara a nan ƙauyen hankali kwance, saboda ke ɗin jinin Hafsatu ce, wanda son zumunci shine abin da ta gada daga mahaifinta Alhaji Abba. Allah ya ji kansa da rahama. Amin. A kullum ina alfahari da jinin yaya Abba wanda suka zame min haske mai haska rayuwata. Har na zarce masu tutiya da sarauta, domin ba abin da na nema na rasa a duk dalilin mahaifiyarki bisa koyarwar kakanki." Jinjina kai Laila ta tare da ajiye kofin madara a gefe, ta gyara zaman. Ta kamo hannun Mama Zainabu. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Wai mama, da gaske ke da Mama Asiya ciki ɗaya kuka fito?" Ya wuce wai, dukkan Gwaggo Amina ta haife mu. Ikon Allah, amma na ga su Murja ba sa zuwa inda ke. Hasali ma idan suka zo, idan suka ji mun zo, sai su ta kushe ƙauyen. Wannan dalilin yasa nake ganin kamar su ɗin baki da zumunci mai ƙarfi da su. Lailatu kenan, ai shi zumunci rabo ne wanda Allah ke rabawa bayansa. Sannan wanda ya zamo cikin mai babban rabo ke samunta har kiga yana yaɗa ta lungu da saƙo. Haka ne mama, amma ni ko zan so in san dalilin da yasa Mama Asiya da zuriya ta suka yi watsi da zumuncin ku alhalin kun fi kusa da juna. Lailatu, zan sanar da ke. Lailatu, zan sanar miki da yadda muke har da ke, dan na lura baki san komai akai ba. Kin dai buri ido ne kin ganki ana kawo ki wuri na sada zumunci. Eh mama, sanar da ni ko zan fita daga tunanin lamarin su Murja. Janyo ta jikinta Mama Zainabu ta, ita kuma ta kwantar da kai saman cinyar mama cikin sauraron ta.
Mu da kakanninki Alhaji Abba 'yan uba muke tun muna yara mahaifinmu Alhaji Hashimu ya rasu. Ya bar mu huɗu a duniya, Abba da Mariya, mamansu ɗaya, yayin da ni Zainabu da Maimunatu mamanmu ɗaya. Mun rabu da su Abba sanadin auren da Gwaggo ta yi a Zaria. A nan muka ci gaba da karatu zuwa matakin kammala ƙaramar sakandare. Daga nan aka mana aure inda Maimunatu ta yi aure a gidan sarautar Zazzau. Ni kuma na auri ɗan uwan mijin Gwaggo, wato Malam Audu. Muka tare a nan Zaria. Na ɗauki tsawon wayansu watanni zuwa shekara. Allah bai bani haihuwa ba. Daga nan muka dawo ƙauyen nan sanadin rasuwar mahaifin mijina, domin shine babba. Mahaifiyarsa ta nuna ya dawo don riƙe gida. Dama karatun addini ya kai shi garin Zaria, ya zauna a gidan ƙanin babansa, wato Malam Haladu, mijin Gwaggo kenan, wanda ya riƙe mu tamkar 'ya'yan cikinsa. Domin shi Allah bai bashi haihuwa ba har ya koma ga mahaliccinsa. Allah sarki, wato shi ne dalilin da ya sa Gwaggo ba ta da yara sai kuku biyu. Haka zancen yake. Ni ko mama na ƙosa na ji uzurin maman Maimuna akan yanke zumunci da ke. Laila ta ambata cikin kallon Gwaggo. Gyara murya mama Zainabu ta yi sannan ta ɗora da cewa, to a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.